Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 24. Ta kalli cikin ɗakin abincin ta ga an gyara kwalin, sannan an kawo wasu kayan abinci masu yawa an rage wasu. Har ta gama ta kawo falo bai fito ba, hakan ya sa ita ma ta shirya ta dawo, har lokacin bai tashi ba. Sam ba ta jin yunwa, gaba ɗaya ma ita a hargitse take, ba ta san me ma yake damunta ba. Haka kawai a ranta take jin yau wani abu zai faru da ita, sai dai ta kasa gane wani abu ne. Tana zaune ta yi shiru tana kallon TV, duk kuwa bata ma san me ake nunawa ba. Wasu irin tunani ne take yi marasa daɗi, daga wannan ta faɗa wannan, har bata san ya ƙaraso falon ba, sai da ya yi magana. Ta gaida shi ya amsa ba tare da ya kalle ta ba, ta gyara zama ta nutsu da kyau, tana son ta sake karantarsa. Yana cin abincin, ita kuma tana satar kallonsa har ya gama. Yadda ka san bai san da ita a gurin ba, ya gyara zama yana kallon TV shi ma. Ta miƙe ta kwashe kayan abincin da ya ci, ta kai kicin sai ta kasa dawowa, domin ta ga kamar dai yau ba shi da niyyar fita. Sai da ta tsaya ta wanke komai tukunna ta gyara duk abin da ta ɓata, ta dawo falon ta zauna, ta ce ya su Baba Manu da Mama Tani da sauran 'yan gidan? Ta tambaya, ganin shirin ya yi yawa. Ya dawo da kallonsa gare ta ya ce suna lafiya. Daga haka ta sake yin shiru. Sai can har ma ta fara gajiya da zaman falon, domin dai har yanzu ta kasa iya sakin jiki da shi. Sai ta tuno yadda Aisha ke waya da mijinta, kamar ƙaninta ko abokin wasanta. Ya ce, Hinde, waye ne a gurinki? Ya faɗa yana kafe ta da idanunsa masu kamar na mashaya. Take wani abu mai kamar fitsari ya so kubce mata, tsabar yadda tambayar ta zo mata, kamar ba daga bakinsa ta fito ba. To, wannan kuma wace irin tambaya ce haka ana zaune lafiya? Ya tashi tsaye ya ƙara muryar tibin da suke kallo, ya kama hannunta har cikin ɗakinsa. Ya ce a ina su Abbati suke, kuma yaushe suka zo gidan nan? Ya faɗa yana sake kafe ta da idanunsa da suke tsorata ta. Anti Hinde ta ji maganar wata iri, wai su Abbati kuma a gidan nan? San ma sai ta manta da tambayar farkon, ta rikice. Ta ce wanne Abbati? Ya yi wani irin ƙara yana matse mata wuya kamar zai kashe ta. Ya ce su waye suka je Yarma neman ki jiya? Sannan su waye suka zo gidan nan jiya? Ya faɗa da ƙarfi da yake ƙaran tibin har cikin ɗakin. Kasa magana ta yi, hakan ya sa ya sakar mata wuya. Ya ce faɗa min su waye su, kuma ina su Abbati suke? Ta ce ni fa ban san komai. Ɗauke ta yi da mari, ya ƙara mata ya yi bol da ita, ya sake ɗago ta ya ƙara mata mari. Ya ciro wayarsa, ya kamo hoton su Saif da Auwal ya nuna mata. Ya ce a ina kika san su? Cak Anti Hinde ta tsaya da kukan tana kallon fuskar Saif. Marin da ya ƙara mata ne ya dawo da ita. Ya ce su waye su? Ita sai ta faɗa wani tunanin ma daban da tambayar mai Saif ya je yi gidan marayu. Ta ce ban san su ba. Ya ce ƙarya kike yi munafuka mara mutunci, shegiya mai fuska biyu, ‘yar iska mara mutunci. Su ne masu saya miki waya kuma su baki kuɗi ko? Saif ɗan gidan Alhaji Sadau shi ne ya baki wannan kuɗin har kika zaɓi ubansa lokacin zaɓe ko? Sannan shi ne ya sa su Abbati da Abida aiki domin cin mutuncin Alhaji Madu ko? Kun haɗa baki kuna yin komai a munafurce ko? Shi ne yanzu ya biyo ki har gida saboda bashi da kunya. Su kuma su Abbati kika kira su kuka yi ta min bincike a gida. Ya jero mata wasu maganganu masu nauyi da hargitsa zuciya da saka kokonto. Take ta shiga dogon nazari, sai dai abin da ya fara zuwar mata kai shine ko dai shi ma ya san abin da Alhaji Madu ɗin yake aikatawa ne, da har yake tunanin ana son ci masa mutunci ne. A karon farko Anti Hinde ta ɗago tana kallonsa cikin ido babu wannan tsoron da ta saba. Ta ce kenan kai ma yaron Alhaji Madu ne? Tana rufe baki ya ɗauke ta da wani irin marin da sai da kanta ya juya. Ɗakin ya dawo kallon sama da ƙasa, sai da ta kifa a gurin ya ci gaba da cewa sai na lahanta ki idan kina min tambaya cikin tambaya. Su waye suka shiga ɗakin kicin suka buɗe min ajiya? Ya faɗa yana sunkuyawa har ƙasan da take, wanda har sai da hancinta ya fitar da jini. Bibbiyu take kallonsa saboda yadda ta bugu, amma tana jin duk abin da yake cewa. Jin ta yi shiru ya ƙara mata wani marin, yana tambayar ta su waye take wa aiki. Kamar ƙiftawar walƙiya mafi sauri yayin zubar ruwan sama na tsakiyar dare, haka Uncle Gali ya ji mari a fuskarsa. Bai gama tabbatarwa ba, ta ƙara masa, ta ɗora da cewa tir da kai, Ka yi asarar rayuwarka, ashe duk da kai ake haɗa baki ana cutar ahalinka? Kuma har kake iya rayuwa cikin jin daɗi irin haka? To komai ya zo ƙarshe daga yau, domin ni bani da wasu ahali da suka wuce su ɗin dai da kai ma ka fito daga cikinsu, kuma a kansu zan iya yin komai, zan ba da raina da lafiyata har da jikina da komaina. Daga yau ka yi duk abun da za ka yi, kuma ɗaki da kake magana ni ce na shiga da kaina na ga abun da kake ajiyewa. Abbati da Abida kuma ko ka yarda ko kar ka yarda ban san inda suke ba, domin ni ma neman su nake. Wannan mutumin da ka kira da Saif kuma,
Sai ta tsaya da maganar, ta canza wata da cewa a ranar da cikin jikina ya ɓare, a ranar ne na tabbatar da cewar Alhaji Madu ba domin Allah yake zuwa gidan marayu ba, domin da idona na ga lokacin da yaransa suke shigar da yara cikin motar. A garin tsayar da shi ne har na samu matsala. Bani da wata shaida mai kyau da za ta tabbatar da abin da na gani, kuma na san ko na zo gidan marayu da maganar babu wanda zai yarda da ni, saboda tsinanne ya saye zuciyoyinsu da fuskar mutanen kirki. Yanzu haka ina tunanin cewar su ne suka sace su Abbati, da har yanzu ba a san inda suke ba. Don haka komai ya zo ƙarshe, kai duk abin da za ka yi.
Tana kaiwa nan ta yi hanyar waje, sai lokacin kuka ya zo mata mai ƙarfi wanda take yin sa tun daga ƙasan zuciyarta. Gashi har yanzu kanta na sarawa kuma yana juyawa. Gali da ya kusa halaka kanshi da mamaki da ɗimuwa da firgici ya biyo bayanta, ya kai hannu zai kama ta, ta juyo kamar wata zakanya. Ta ce, "Kar ka kuskura ka sake hannunka su taɓa jikina wallahi." Ta faɗa tana nuna masa hannu, kamar ba ita ba. Fuskar ta ma ta sauya, gashi saboda ƙarar tibin gidan da ƙarfi take magana. Bai san lokacin da ya ja da baya ba yana kallonta. Ita kuwa wani abu ne ta ji kamar an cire mata a zuciyarta. Ta sani Allah ya saka mata ƙaunar ahalinta na gidan marayu, shi yasa take kamar uwa a gurinsu. Don haka, duk mai son ganin bayansu, to da ita zai yi faɗa. Tabbas dole ta cire tsoro da jin cewar ita ɗin ba za ta iya ba, kamar yadda ake faɗa ne cewar babu maraya sai rago. Domin kuwa ai shi ma Gali ɗin maraya ne, amma ya zaɓar wa kansa hanyar da yake ganin ita ce daidai a tare da shi. Ganin tana ƙoƙarin fita ne ya sake kai hannu ya jawo ta baya, ai kuwa ta sake ɗauke shi da mari. Sai dai kafin ta dire shi ma ya ɗauke ta da mari. Ya kulle gidan, ya juyo a zuciye. Sai dai kafin ya yi magana ta riga shi. Ta ce, "Zo ka kama ni ka kai ni gurin Alhaji Madu, ni ma a yanka ni idan ka cika ɗan halak. Na ce ka zo Gali." Ta faɗa tana cire kallabin kanta, har tana fita a hayyacinta, idanunta sun yi ja ga hawaye da majina da suka mata ado a fuska. Duk da ta bashi tsoro, bai hana ya shaƙe mata wuya ba, ya gwara kanta da bango, sai kuwa gurin ya fashe. Ya ce, "Idan kin ga na bar ki yau, sai kin kira min shi wannan shegen da duk ya shirya miki wannan abun. Wato saboda na gano ki shine za ki fara borin ƙarya ko? To mu je zuwa, kuma sai kin faɗa min gurin da su Abbati suke wallahi, ko kuma kamar yadda kika faɗa ne zan kai ki gurin da za a yanka ki ɗin, kuma kamar yadda kika faɗa, Alhaji Madu muke wa aiki, ba ma ni ɗaya ba, muna da yawa a gidan marayu. Kowancan kuɗin da kika gani duk irin kuɗin ne, abincin da kike ci da suturarki duk da irin kuɗin ne. Tun da na aure ki har yau dan kutumar ubanki da irin kuɗin kike rayuwa. Sannan shi kansa abincin gidan marayun ma da irin kuɗin ne, domin dai shi ne ke taimakawa. Don haka ke ɗin da irin kuɗin kika ginu har kika kawo yau da kike jin kin kai shegiya. Idan baki sani ba yau ki sani, ni Gali yaron Alhaji Madu ne tun ba yanzu ba." Ya ƙarasa yana sake nuna mata kansa cike da fariya. Take ta yi wani kukan kura, ta wawuro abin da ta gani a kusa da ita a falon, ta kai masa, amma ya sunkuya. Ƙarfin ya gogi falon bai same shi ba, ya riƙe mata hannu, ya murɗe ta, ya ƙwace abun. Ya ɗaga zai buga mata, ta yi sa'a ta kai masa naushi a gabansa. Take ya saki ƙarfen ya riƙe gurin yana ihu. Tashi ta kanta na zubar da jini, babu ko ɗan kwali bare takalmi. Ta buɗe gidan ta fita da gudu. Tana zuwa bakin gate ɗin ta faɗi. Take ta sake kujewa a gwiwa. Tashi ta ta haura ɗan ƙaramin gate ɗin sannan ta yi titi da gudu. Ko kallon gidan Aisha ba ta yi ba, ta ci gaba da gudu. Masu gadin mashigar unguwar ne suka tare ta, suna tambayar ta amma ta ƙara wuta, ba ta ko bi ta kansu ba.
Tafiya take tana layi akan titi ba tare da ta san ina take dosa ba. Ko ganin gabanta ba ta yi, har ƙarfinta ya ƙare ta zube a gurin ba ta ko motsi. Tun daga nesa ya hango kamar mutum a kwance a bakin titi. Hakan ya sa ya ƙarasa gurin, ya tsayar da motar tasa ya fito. Ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa, amma babu kowa. Gashi dai safiya ce, amma titin ya yi tsit. Haka ya ɗauke ta ya saka ta a motar ya bar gurin da ita. Bilal kuwa, ko da ya ga yarinyar sai bata masa ba, ya ce da Alu ya kai ta gida, ya ba su duk abin da suke so. Haka suke ta masa godiya, domin ba ƙaramin kuɗaɗe ya ba su ba. Tun daga ranar Bilal kullum sai ya je gurin da ake yin aikin gidan marayu, domin shi a tunaninsa idan aka gama suka tare za su iya dawowa gidan da zama, tunda an ce marayu ne. Ya ayyana mugayen abubuwa akan wannan yarinyar, domin dai tabbas idan ya same ta Allah kaɗai ya san mai zai faru. Haka shi ma Alhaji Madu har yanzu bai daina yin mafarkinta ba, yanzu ma har da alwashin sai ta ga bayansa. Cikin yardar Allah bayan sallar azumin da aka gama ne gidan marayu ya kammala, wanda Bilal da kansa ya tsaya akan aikin. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya kammala, har yanzu kuma babu wanda ya kawo labarin ya taɓa ganin Abida a cikin wanda aka saka neman su. Bayan wani lokaci, yau ne gaba ɗaya al'ummar gidan marayu za su tattara su koma cikin garin Yalwa, wanda tuni an gama komai, an saka komai. Motoci ne manya na gidan gwamnati, mutane na ta shiga mota, gefe ɗaya kuma ga masu ɗauka kamar yadda aka saba. Sauran 'yan gidan kuma masu aure suna ta musu bankwana domin sun zo da yawa. Haka kuwa aka tattaro su gaba ɗaya sai garin Yalwa. Da yake tun kafin ranar aka ta sanar da irin abun kirkin da mai girma gwamna ya yi. Kuma gashi ana ta nunawa a TV, ya sa kusan duk wanda yake a garin Yalwa ya san da wannan ranar. Idan baka da waya to za ka gani a TV. Shi ne da kansa ya buɗe gidan aka saka komai. Manyan 'yan gidan ne suka ware wa kowa sashensa. Yau kam 'yan gidan marayu ana cikin farin ciki, domin daga fuskokinsu ma kaɗai za a gane. Kowa aka ba shi ɗakinsa kamar yadda aka saba, 'yan mata da nasu, haka yara da ƙanana har da ma jinjiraye. Kowanne gidan jaridu labarin wannan abun ake yi, domin dai filin da aka gina wannan gidan a bakin hanya yake. Filin da zai yi kyau ga kasuwanci, amma kuma gwamna ya bayar ga marayu. Ga abubuwan kirki da ya yi, hakan ya sa soyayyarsa ke ƙara tasiri a zuciyoyin al'ummar garin ta ko'ina. Gashi bayan wannan yana musu ayyuka sosai ba na wasa ba. Alhaji Sadau kuwa cikin shirinsa ya fito ya samu Zinaru cikin nata shirin. Fuskokinsu kaɗai sun bayyana halin da suke ciki na damuwa. Yana gaba tana binsa a baya har bakin mota aka buɗe musu suka shiga. Suna fitowa bakin gate sai ga motar Saif ta shawo kwana. Hajiya Zinaru ta ce duk shi ya saka mu a wannan masifar. Yanzu idan jam'iyya ta kore mu a fati, ai Saif ya gama cutar da mu. Jam'iyyar ce ta nemi akan ya zo ya amsa wasu tuhumomi da ake masa guda biyar. Idan har ya amsa, to ya tsira, idan kuma bai amsa ba, to za a kore shi daga fati ɗin nasu. Babu kuma maganar tsayawa sake yin wani takara. Hakan ya sa yanzu suka nufi gurin da yake ita ma 'yar jam'iyyar ce ya sa har da ita. Ba su tsaya ba suka wuce, Saif ya biyo bayansu, domin shi ya yi zaton ma iya Daɗi ne a motar. Wani ƙaton guri ne mai dogon gini suka tsaya. Bayan an buɗe musu suka fito suka shiga cikin gurin, gaban Sadau na ci gaba da faɗuwa. Ko da suka shiga, suka samu gaba ɗaya manyan jam'iyyar a gurin ana jiransu. Bayan sun zauna aka fara jero musu tuhume-tuhumen da ke kansu. Na farko an ce sun haɗa baki da ɗansu sun ci mutuncin jam'iyya, sannan sun saka ɗansu ya ɓata wa jam'iyyarsu suna. Sannan kuma an samu labarin a lokacin zaɓe an yi sama da faɗi da wasu ƙuri'u daga wannan jam'iyyar zuwa waccar. Sannan an fara samun wasu labarai na rashin dacewa daga family ɗinsa. Aka ba su minti 10 domin su kare kansu, amma ko ɗaya ba su iya ba. A take kuwa aka buga stamp, aka tabbatar da cewar ƙungiya ta kori Alhaji Sadau Inuwa daga jam'iyyar tare da ƙwace lasisin tsayawa takara daga ƙasashen wannan jam'iyyar. Tunda Alhaji Sadau ya sunkuyar da kai bai iya ɗagowa ba, ita kanta Hajiya Zinaru har da hawaye. Ɗagowar da zai yi ya ga ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar tasu wanda da shi ne suke yin takarar primary elections yake kada shi, sai ya ga yana masa dariya. Shi ma mutumin sosai yake son mulki. Kowa na zuwa yana ba su haƙuri har aka zo kan mutumin mai suna Sambo. Ya ce na taya ka jimami.
Ba kai sa'an ɗa ba, duk ya tarwatsa maka mafarki. Sadau bai ce komai ba har suka shiga mota. Kafin minti 20 kuwa labari ya kewaye ko'ina cewar an kori Alhaji Sadau daga jam'iyyarsu. Wani shafi ne mai suna A Baita a Facebook ya fara sakin labarin idan aka cire manyan gidan rediyo. Hakan ya sa mutane da yawa a garin suka ga posting ɗin, kuma gashi sabon shafi ne, sai dai yana kawo labaran 'yan siyasa da na al'ajabi. Shi ma Saif a nan ya fara samun labarin, har da irin tuhumar da aka yi wa Alhaji Sadau ya kasa amsawa. Hajiya Zinaru ta kira Anti Momi ta fashe mata da kuka. Shi kuma Alhaji Sadau waya ya ɗauka ya kira Saif, yana ɗagawa ya ce ya zo gida yana neman sa. A lokacin Saif yana ƙoƙarin yin posting a shafinsa na Facebook kenan akan wannan matsalar, kiran Sadau ya same shi. Hakan ya sa ya fasa, ko sauya kaya bai yi ba ya shiga motarsa, ya ɗauki hanyar gidan nasu. Rabonsa da gidan wata 6 kenan, domin Hajiya Zinaru ta ce muddin ya sake takowa cikin gidan sai ta tsine masa. Hatta kiran waya ma da ya dame ta, ta ce idan har ya ƙara ba ta yafe masa ba. Wannan dalilin ya sa iya mahaifin nasa yake kira, shi ma baya amsawa, amma bai daina ba, saboda yanzu wannan ce matsalar da take gabansa. A cikin wannan wata 6n ya sake shiga damuwa sosai, domin dai bai san adadin zuwansa gida 100 ba, amma bai samu abin da ya je nema ba. Gashi dai yanzu kusan kullum sai an hau online da account ɗin, amma an ce ba ita ba ce, kuma babu wata hanya da mutum zai iya tabbatar da binciken account ɗin, domin ba a taɓa yin posting a ciki ba. Babu wani address na mamallakin. A tare motarsa da ta Anti Momi suka iso cikin gidan, ko parking mai kyau bai tsaya yi ba, ya shiga cikin gidan a sukwane. Yana shiga falon, kukan mahaifiyarsa ya yi masa maraba, wanda ya ji shi har cikin tsokar ransa. Tsayawa ya yi yana kallon yadda take kuka kamar ranta zai fita. Shi kansa Sadau ɗin ya sunkuyar da kai, ya dafe kan nashi, saboda ba ƙaramin cin mutunci ba ne a ce jam'iyya ta kore ka saboda irin wannan dalilin. Kafin ya yi magana, sallamar Anti Momi ta sa suka ɗago gaba ɗaya. Sadau ya nufo Saif, yana zuwa ya watsa masa mari, sai ga hawaye mai sauti ya zubo masa. Ya ce, "Ka yi nasara, Saifullahi, ka yi nasara, na gode, ka tabbatar min da cewar siyasa ta fi iyaye, don haka ka je daga yau Saifullahi, ni ba ubanka ba ne, kar ka sake yin amfani da sunana ko na mahaifina ban yi." Da sauri Saif ya rungume shi, yana fashewa da kuka mai ƙarfi. Hajiya Zinaru ta ce, "Kamar yadda na faɗa cewar idan ka sake shigowa gidan nan babu ni babu kai, to tabbas daga yau ban haifi ɗa." Anti Momi ce ta yi saurin toshe mata baki, tana faɗin, "Me haka kuke yi? Akan wata uwa siyasa? Yau wata nawa yaron nan na binki akan ki yafe masa. Duk saboda wannan abun Saif bai san sau nawa ya kwana a gidana ba. Hatta gidan mama baya zuwa tun lokacin da kika hana shi auren wannan yarinyar. Amma yanzu a sati Saif zai je sau 3. Kar ki manta cewar tun kafin wannan abun kun faɗi a zaɓe har sau 2, kuma ba ku mutu ba. Sai a wannan karan? To kar na ji kar na gani. Ina so ki natsu, ki san abun da kike yi. Dan an kore ku daga fati ba yana nufin rayuwarku ta tsaya ba ne. Ko babu siyasa za ku yi rayuwa." Anti Momi ta ƙarasa maganganun nata da faɗa. Hajiya Zinaru ta ce, "Anti, ba za ki san irin abun da ake ji ba ne. Ba dan Saif ba, da yanzu ni ce First Lady a garin Yalwa. Da yanzu Sadau shi ne Excellency. Haka ya fito gidan rediyo yana faɗin cewar idan mutum zai yi zaɓe, ya zaɓi nagarta da adalci, ba wanda bai da nagarta ba, ya zaɓi mutanen kirki ba na banza ba. To me yake nufi? Kuma ya fito ya yi bidiyo yana tabbatar ma da duniya cewar bai zaɓe mu ɗin ba. Yanzu wannan yaron ne kike cewa na runguma? Yaron da ya zaɓi wata yarinyar da ta haɗu da shi da haƙoransa 30 cas?" Saif ya sake Sadau ya dawo gurin mahaifiyarsa, ya sunkuya ya riƙe mata ƙafafuwa. Ta wanka masa mari ta ture shi, amma ya saurin tasowa yana kukan maza. Safiya da take saman bene tana kallon komai ta fashe da kuka. Sadau ya ce, "Ka tashi ka bar min gida na ce." Safiya ta shiga saukowa da gudu. Tofa! A gefe ɗaya, Hindi ta gano wata gaskiya da za ta iya girgiza duk gidan marayu, har ta rasa inda za ta dosa. A gefe ɗaya kuma, Saif ya rasa iyayensa saboda soyayya da neman gaskiya. Shin me zai faru Idan hanyoyin waɗannan mutane biyu suka sake haɗuwa? Kuma wace irin asara ce Alhaji Madu yake ƙoƙarin ɓoyewa har yanzu? Ku kasance tare da mu a kashi na gaba domin abubuwa sun fara fitowa fili, kuma daga yanzu babu wanda zai tsira ba tare da ya fuskanci sakamakon abin da ya shuka ba. Kada ku manta, ku yi subscribe, like da share domin kar ku rasa ci gaban wannan labari mai cike da sirruka da tashin hankali. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.